إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة من السادوة أيو شاترا قوة رمضان, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, wanda ya daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal a nan garin Gusau, jihar Zamfara, jamhuriyar Najeriya. Muna fatan Allah ta'ala ya data da mu. Muna cikin tafsirinmu na Suratul Nisa'i. Jiya mun kwana kan aya ta 103, haka ne? Ko 100 daidai ne?
100 daidai.
Mun kwana kan 100 daidai abuwan. Za mu tashi kuma kan 101 in Allah ya. Kafin nan akwai tambaya guda ɗaya. Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, ni matar aure ce, na kasance ina matuƙar tsoron haihuwa, wanda hakan yasa duk lokacin da na samu juna biyu sai na zubar da shi ba tare da sanin mijina ba. To ina da wata abokiya, ita ke min nasiha cewa in yi haƙuri, ko da ba zan iya haihuwa ba, ai za a iya min aiki, ma'ana CS. To malam, ina jin tsoro ne idan na zo haihuwa kar in mutu. Shin Allah zai kama ni da laifi? Na gode, Allah ya ƙara mana lafiya da wadata. To amin, Allah ya ƙara mana lafiya da wadata. Wadatar ko wadatar zuci, ko wadatar kuma account, wacce yake nufi? Duka biyu ko guda ɗaya? To kaji gaske zan shi, Allah kawo duka biyu. A samu wadatar zuci, a samu 10 biliyan dala sai a tsaya ne. Ya Allah shi ba mu. Injiniya ko ba ka so? Ina ruwanka da bincike? Kada Allah ba kuɗi. Ya Allah ba ka, ai zai baka masu albarka. A ka tsaka na bincike, Allah bar masu albarka. Ko nawa ka baka sai ka roƙi Allah sa musu albarka. A ba Allah ba ne? A Malam Bakar ka zo da karambani. To ke addu'a. To ke uwa kina tsoron ki mutu, shi za ba ki zan ki haihu. To wace miki haka zai haihuwa dole sai mutu. Kuma wace miki ba mutuwa in ba haihu ba. Wannan rajiman bilgaibi ne. Wannan da'awar shedan ce take damun ki. Ki haƙuri ki haihu. Haihuwar rahama ce gare ki. Rahama ce gare ki. Ba ki ganin su matan za su haihu kuma su ƙara haihuwa, kuma su ƙara haihuwa, duk sun san wahalar da suka sha. Sun san ai akwai rahama cikin haihuwar. Allah na tare da ki. Da haka kake yi daga mu kanki hankali, ki haƙuri ki haihu. Nasiha da wacce take miki tana kaunarki ne, kuma mutum mai kirki ce. Shi yasa take miki wannan nasihar, take gaya miki gaskiya. Ki haƙuri ki haihu, akwai alkhairi a cikin haihuwa, kuma rahama ce haihuwa, dan zaki samar da wanda za su yi miki addu'a, za su taimaka miki a al'amuran yau da kullum. Allah shirye da mu. Akwai ta bugowa cewa da Allah ya mata addu'a, Allah ba ta miji nagari, ko da ko malam makiwi ne. Jiya ta faɗi ce faɗin faɗa, yana maki addu'a Allah ba ki miji nagari ko da malam makiwi ne. A'udhu billahi ko? Wallahi haka tace. Jiya ba ya sharuwa take aka kira ni, ban san wace ce. Ya Allah malaka muna addu'a Allah ba miji nagari ko da ko malam makiwi ne. Nace to zan maki addu'a ko. Allah ba ki malam makiwi. Allah sa kuma ce maki da kuɗin. Dan malam makiwi na san baki da kuɗi bai zo ki ba. Ko za ka zo da?
Ya haɗa biyu dai.
A haɗa biyun ko? Aha. A haɗa biyun ji malam makiwi. To Allah ya datar da mu. To bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا.
إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما.
To, yau dai gaskiya yunwa nake ji. Azumin na akwai wahala yau. Ba za a dinga bayani da yawa ba. Yau bayani na yi kaɗan kaɗan. Don wallahi yunwa nake ji. Takwas takwas nake gani. Azumin ne da kasan takwas nake yau. Amin. Da haka irin tafsirin gidan sarki za mu yi. Ku yi haƙuri mu tafi sama sama. Da ya haka ce za a yi tafsiri, to aya ɗaya ba za mu gama ta ba kwana uku tsakanin da Allah. Kuma na ga alama da yau da gobe za a sha wahala azumin nan. Ku bari mu lallaba. Mu tafi. So ma nake dai mu kare ma dai suran ma dai kafin azumin ya kare. Insha Allah za mu gama. In Allah ya da sai an gama. Ai zuƙu za mu dinga aya goma goma za mu yi kullum. Kullum kullum mai aya 10. Kafin azumi ya zo mu sauke. To Allah shiga lamarinmu. Amma dai wallahi yunwa nake ji. Ban sani ko ku ba kwa jin wahala azumin ne yau. Sama sama ko? Kuma gashi ba alalat. Na'am. Allah ta'ala ya ce, wa idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru. Innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Allah ta'ala bai ƙyale mu dangane ga maganar dai jihadi nan da ake zuwa ba. An dawo da mu dangane ga abin da shafi kuma sallah idan muna tafiya, jihadi bai kare ba, ko tafiyar a halin jihadi ko tafiyar ba a halin jihadi ba, muna buƙatar sanin hukuncin sallah. Sai Allah ta'ala ce mana, wa idza darabtum fil ardi, idan kuna tafiya a ban ƙasa a halin matafiya, kun bar garinku zuwa wani gari, kun bar ƙasarku zuwa wata ƙasa, yanzu sunanku me? Matafiya. Falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati, babu laifi gare ku yanzu ku yi ƙasaru a sallar ku. A madadin Sallah mai raka'a huɗu sai kuma yi raka'a nawa? Biyu. Kaga ba laifi ko rage sallar ku. Falaisa alaikum junahun an taqsuru min as-salati. Babu laifi ku rage sallolin su koma raka'a nawa nawa? Biyu biyu. Ga sallar azhar da la'asar da kuma isha'i. Amma sallar magariba da sallar asuba suna nan a yanda suke, su ba sa rabuwa. Kun fahimta? Ba a rage su, suna nan, ƙasar ba ta shiga cikin su. Sai dai salloli guda uku, azhar, la'asar da kuma isha'i. Sai Allah ta'ala ce babu laifi ko rage sallar ku ta koma zuwa raka nawa? Biyu biyu. An fahimta? Waɗansu malamai suka ce ita asali sallah ai raka'a biyu biyu ce, aka mai da ita ta wuce biyu biyu din. Waɗansu suka ce dama haka aka fara sallah da biyu biyu, daga baya aka zo aka bambanta tsakanin magariba da kuma sauran sallolin da asuba. Sai magariba ta koma uku, asuba ta koma biyu, ta tsaya biyunta, sauran kuma sai aka masu ƙari. To in ku kana halin tafiya, to ku dawo da sallar ta koma asalinta, amma banda magariba. Kun fahimta? Sai ku bar ta yaya a uku ukunta. To kasancewar kuma tafiya, me yasa aka ce ku yaka? Sai aka ce in khiftum an yaftinakum allazina kafaru. In kun ji tsoron wanda suke ba masu imani ba, kafare su fitine ku, su hana ku natsuwa da zaman lafiya, su cutar da ku, to in kun tsaya sallah cikakkiya zai iya ɗauka muku lokacin da zai iya ba da mazo cutar da ku da yawa. Da haka sai aka shar'anta muku rage ta dan ta ba ku dama yanzu natsuwar da ba za su iya zuwa su cutar da ku ba. An fahimta? Allah ta'ala ce innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Kafirai sun kasance yan adawa gare ku kuma a bayyane. Kar zo su far muku da fada, su kawo muku yaƙi, su kawo muku fitina da ba za ku iya tunkuɗe ta ba. Da haka yanzu kuna buƙatar me? Hutu da zai sa yanzu ba za a iya cutar da ku ba a wajen wannan sallar ba. Da haka ne aka shar'anta mana yin ƙasaru a halin tafiya. Bayan adawar kafirai, akwai sirri na biyu wajen shar'anta mutane ƙasaru, shine sauƙaƙewa a cikin wahalar tafiya. Domin duk tafiyar duniya akwai wahalarwa a cikinta. Wasafaru qit'atun min al'azabi. Ita tafiya akwai nau'i na azaba cikinta. Da haka sai aka yanke maka, aka ce ma ba sai kayi cikakkiya ba, ka rage ta yanzu, babu lafiya gare ku. An gane? To da Allah ta'ala ce falaisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku. Sai suka ce ashe asali kenan biyu biyu ce sallar. Nan ne malaman suka fita da hukuncin asali biyu biyu ce, tunda an ce babu laifi gare ku. Ai abin da yake da laifi in ka yi shi shine za a ce ma ga hukuncinka. Tunda aka ce babu laifi, ashe asalin da ma haka take. Kun fahimta? Sun istinbada hukuncin falaisa alaikum junahun cewa wannan shine asalinta. Dan ba laifi kai ba. Ashe asalinta shine biyu ne kenan. Shi yasa ba laifi in ba kai haka. Mun gane? Abu Ya'la ya tambayi Sayyidina Umar, yake ce masa ina so in tambaye ka wata tambaya, amma dan Allah ka bani amsa. An ce muna mu yi kasaru a halin da muke cikin tafiya, amma idan muka samu nutsuwa kuma to mu yi sallar mu yanda ke da kasaru, muna cikin tsoro, yanzu ga muna cikin aminci kuma mun ci gaba da yin ta a haka, to me yasa muke yin ta haka? Kun fahimta? Tunda yancin kuna cikin tsoro, yanzu kuma mun samu nutsuwa, me yasa muke yin ƙasar kuma cikin tsoro a cikin nutsuwa? Sai ce ni ma haka ne mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar cewa to yanzu an ce muna tsoron kafirai, yanzu ba ma tsoron su, muna da aminci, to da me kuma muke kasaru? Sai ce wannan sadakar Allah ce bayar gare ku, da ku karɓi sadakar Allah. Yake sai muka karɓa. To wanda ya ƙi karɓa sadakar Allah ya yi laifi? Ha? Me zunubi wanda ya ƙi yin ƙasar? Tunda cewa kai falaisa alaikum jinahun. Abin da za ku ƙara kalla a cikin falaisa alaikum jinahun, ai, asalin shi ne kai huɗu. Sai aka ce ba laifi gare ka idan kai biyu. Ashe idan kai hudun, kana nan baka laifi.
In ka tashi daga hudunka ka koma biyu, shi ma baka yi laifi ba, saboda yanzu wannan rangwamen ne aka ce maka babu laifi ka yi shi. Falala ce. Ashe asalinka shine ka tsaya ina huɗu, amma idan ba karɓi wannan falalar ba ka je kai biyu, wannan babu laifi a gare ka. Mun fahimta? Mas'ala ta gaba, yaushe za ka yi ƙasaru kuma kwana nawa za ka yi ƙasaru? Ko da kina ce ba dogon bayani za mu yi ba, ku bari mu ta tafiya da Allah. A to ai wallahi wahala ne yau, akwai wahala ne. A ba jama'a, ku da muka ce za mu sauke wannan sura kuma ku nake ci aya kuri, ku bari kawai mu ja karatu. A ka san wahala da nake sha. Kasaru ba a yin ta a cikin gari, kamar yadda nassin Abdullah bin Abbas Mas'ud yake nuna ba. Malamai suka ce sai kun bawa gonakinku baya sannan za ku yi ƙasar. Saboda me? Saboda ayar za ka kalla, wa idza darabtum fil ardi, kaga idza zarfiya ce a nan, sai idan kuna halin tafiya. To yanzu ya ka garin ku, wacce tafiya za ka yi? Dan me za ka yi ƙasar? Kaga babu ƙasar gare ka yayin da kake cikin ina garin, dan kawai kayi niyya za ka yi tafiya sai ka ma kasaru. Abdullah bin Mas'ud shi a yanda ya fahimci ayar, tun da yanzu a matsayinsa na matafiyi ne, da haka daga lokacin zai tafiya yana hawa kan siddi zai ce a kawo mai nono, ana kawo mai nono, kuna ganin sakamakon ku zai kwankwada ya aje azumin sa ke. To duk tafiya da kuma za ka aje mu azumi, ita za ka yi makasaru. Duk tafiya da za ka yi makasaru, ita kuma za ka aje mu azumi. To su kuma malamai suka ce an fahimci damar kasaru tana kasancewa ne a halin da ka karɓi sunanka na me, na matafiyi, domin yanzu uzuri ya iya saka fasa tafiya, ko ba za ka yi fasa ba. Za ka kama hanyar tafiya sai ya ce maka hanya ba kyau, sai ka cewa to me shawara, cewa tunda dai kai ka sa kanka tafiyan nan ka fasa mana, to kuma ka riga da ka kai azumi, ya matsayin ka injiniya, ya za a yi? Ka karya azumi kuma ka fasa tafiya, ya za yi? A kai za ka ja ba kai ne malamin ba. To shi yasa suka ce su ba su yadda a fara yin ƙasar a cikin gari ba, ko ba su yadda kare azumi a cikin gari ba, saboda har yanzu baka zama mai ba matafi ba, mai niyyar tafiya suna mai niyyar tafiya. Da haka ba za ka fara yin ƙasar ba sai ka bar garinku, ka ba gonakin garinku baya, ko ka ba kwanan garinku baya, yanzu sunan ka matafi. Sai sallah ta kama ku, to za ku yi mai ƙasar. Fuqaha suka ce ana rama sallah a kowane hali ta same ka da za ka rama. Da sallar azhar za ta kama kan za a gida, a halin za ka yi tafiya, kana ta lodin kaya a mota, kuma sallar azhar ta shiga, sai baka yi ba, sai ka ce bari sai mun je hanya sai mu haɗa sallah. Ya halatta ka ya ko bai halatta ba? Ya halatta. Amma idan ka je haɗa sallar ka jawo la'asar ne, sai ka haɗa me azhar. To yanzu azhar ɗin ta kama ka cikin gari baka yi ta ba sai can masallacin matafiya, a matsayin me zaka ramata? A matsayin sallar gida ko a matsayin sallar ƙasar zaka ramata? Ha? A matsayin sallar me? Sallar gida zaka rama. Ita kuma la'asar da ka jawo a matsayin me zaka yi ta? Kasaru. Domin yanzu idan sallar azhar da la'asar su kama ka a hanya baka tsaya kai ba, sai da ka shigo gari sai ka ce to mun iso gida yanzu bari mu sallah. Kana cikin falanka za ka yi sallah a cikin gida, a cikin garinku, a falon matarka, wannan ba zai baka damar kai cika sallah ba, saboda bashin sallah mai yake binka, kasaru ake binka. Da azhar ɗinka da la'asar ɗinka za ka yi su ne a matsayin mai kasaru. Dan haka tunda kasaru za ka yi, wannan ma da aka bi ka bashin ta a gida, ita ma cika ta za ka yi a halin da ka tsaya yin sallah a daji. Kun gani? Kwana nawa ke ƙasar? Nabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo garin Makka yayi kwana 4 yana ƙasar. Sai wasu suka ce sallah 20 ake wa ƙasar. Daga lokacin da kai sallah 20 a gari, ƙasar ta faɗi a kanka, za ka fara cika sallah ne. Kun gane? Ka yi tafiya, sai tafiyar ta kama ka, za ka yi kwana 5 a garin, sallah 20 da nawa?
Da 5. Sai suka ce za ka yi sallar 20 ne a matsayin ƙasar, za ka yi 5 a matsayin kuma mai cikakkiya. Waɗansu suka ce a'a, har ka baro garin da za ka je, idan kana zaune ne a garin a bisa jiran tsammanin gobe zan samu abin da ke so in koma, ban samu ba, sai jibi ban samu ba, har ne wata ɗaya ban samu ba, har shekara ɗaya kayana na kulle, ana mun bari za ka samu gobe, za ka samu jibi, ni ba zama na zo yi ba, matafi sunana, za ka ci gaba da yin ƙasaru har ka gama zaman ka wannan gari, saboda ba zama ka zo yi ba, sunanka matafi, jakar ka kulle a kulle take. Me hujjar su? Suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yaƙin Tabuka, yayi kwana 21 yana jiran kafirai su zo, sun ki zuwa. Tsawon kwanakin da a garin nan ƙasar yake yi, ba cika sallah yake ba. Don haka suka ce za ka ci gaba da yin ƙasar ne a wannan garin. Ɗalibi da ya je karatu a wata ƙasa wanda zai iya yin shekara 1, 2, 3, 4 yana digiri a wata ƙasa, ba garinsu ba ne, tafiya ya yi domin zuwa neman ilimi, ɗan gari ne ko baƙo ne? Baƙo ne ko? Ƙasar zai yi ko cikawa zai yi? Fatawar Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ya ba mu ɗaliban China da sauran ƙasashe da suke zuwa jami'ar Islamiyya karatu da jami'ar Ummul Qura, ya ce ba garin ku ba ne, zama ne ya kawo ku na takaitaccen lokaci, ku matafiya ne, da haka ku ci gaba da yin ƙasar. Ƙarshen rayuwarsa sai ya janye daga wannan fatawa, ce yayi kuskure bai fanci haka. Yace duk wanda ya zo zauna gari ɗan gari ne, duk wanda ya zauna gari ɗan gari ne, saboda zai iya zama ka kasa koma garin ku, dan da yawa sun kasa koma garin su. Ba ga ire mu ba, daga zuwa Kano neman ilimi mun riga da mun zama gari ɗan gari, mun yi aure, mun hayayyafa, muna ta neman kuɗi a gari, mun zama yan bariki ƙarfi da yaji. In ka ga na zo nan yanzu nan nake bako, sai na zo nan garin nake bako, in ina Kano kuma ɗan gida ne. To a fatawar Suyuti a abuna Shaukani, idan kana tafiya ko nan ka zo yanzu ƙasar za ka yi, saboda kai yanzu ba ɗan gari bai, ɗan cira ne, yanzu nan bako kake. Domin an samu malamai magabata waɗanda ‘yan gari ne suka bar garin suka koma wani gari suka amshi wancan garin, kamar ka ci Alharrani ad-Damashqi, kaga Harran shine garin su na haihuwa, amma idan ya rayu ad-Damashqi. Kaga Al-Misri Al-Baghdadi, sunansa na farko shine sunan garin iyayensa ko garin da aka bi shi, inda ka ji ƙarshen nan ne inda rayuwar take gaba ɗaya. Kun fahimta? To yanzu inda zai je, in ya je ba da hadisi yanzu a garinsu, misali ni ɗan garin nan ne, amma Kano nake zama da iyalina, in na zo zan zo garin nan in ba da karatu, zan ba da hadisi, ba lalle ba ne na zo garin tare da littattafai na hadisi na, sai ka zo ka tambaye ni hadisi, sai a ce maka hadisin da nake bayarwa a garin nan ba cikakke ba ne ta hanyar hadda, da bambanci da hadisin nake bayarwa a Kano, saboda can littattafai na suke. Kun fahimta? Sai su ce in ya zo na yanzu ba garinsu ba ne, an fi yarda da shi a garin da yake zama, saboda nan ne yake da tamkini na iliminsa. To sai suka ce irin waɗannan malaman idan suka je garuruwansu na haihuwa ƙasar suke yi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan Makka ne, amma ya je zama dan Madina, da ya zo Makka ƙasar yayi. Kun gane bayanin? Dan haka suka rinjaye da cewa garin da yanzu aka san nan ne garinka na zama, ba garin haihuwa ake aiki ba da shi ba. Sai suka ce in ka je wajen wannan ƙasar za ka yi, garin da kake kuma na zama dindindin shi ne garin da ba ka ƙasar ba. Waɗansu malamai suka ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam yayi ƙasar ne kawai a Makka, ba dan yana bako ba ne a Makka, sai dai aiki ne aka zo na aikin hajji, wanda wannan aikin kuma ya ƙunshi kasarin ibada, domin duk wanda zai zo yanzu zai bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sallah ne, shi ma bako ne a Makka wannan. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja su a matsayin bako, domin shi Usmanu Radiyallahu an bai fahimci shi bako ba ne a Makka, da haka da ya zo Makka cika sallah yayi. Kun gane hujjar su? Kuma Usman hujja ne a addini. Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin addu 'alaiha bin nawajiz. Duk abin da khulafa ar-rashidin suka yi shi ma ya zama addini. Da haka Usman da ya zo Makka bai yi ƙasar ba, cika sallah yi. Sai suka ce in ka je garinku ka ikon kai ma ka cika sallah. Amma su Shaukani suka ce idan kana tafiya da iyalinka, ka tafiya ne da matarka, a duk inda suka sauka suka ce kai ba bako ba ne. In dai ka tafiya da matarka duk inda ka sauka ta tashi daga bako, domin idan ta yi zafi babu abinci, shiga za ka yi kai dako, ka yi ciyawa, ka yi itace, ka yi kaza don ka ciyar da iyalinka. Yanzu ka zama ɗan birni, ka zama ɗan gari, ka tashi daga bako. Eh? Dalilin su kai yanzu ka tafiya da iyalinka. Din da kake tafiya da iyalinka kuma ka tafiya da gidanka. Tafi da gidanka kuma kai ba bako ba ne a wajen. Shine hujjar su. Ko akwai wata magana? Ka ji malabar da jaye-jaye. Kai da kake da mata ɗaya, ina za ka iya tafiya da ita? Dole in ka za tafiya da waye zai riƙe yaran? Dole tana gida ba ka tafiya da ita, to kai ka tambaya tunda ba ran da za ka tafiya da iyalinka. Ko maka za ka je sai dai kai ka je in ka dawo ta je. Dan yaran ba wanda za a bar musu. Shekara samar 35 da kana da mata ɗaya, wa yake labarin ka? Ba magana kalaji, ka bari kawai ka mutu a haka. Da injiniya ne wani tambayi sai ya ba shi amsa. Amma mata kaɗai ma labarin ban sani ba, izala ce ta yawa ko menene yawa, Allahu a'lam.
Salafiya ce.
Salafiya ce ta mai yawa? A'a, Allah shi ne shi. Jama'a na ce muku kar ku ziga ni dinga jan karatun nan. Kuna ta ziga ni, don Allah ku ya kuli mu tafi haka. Wallahi na gaji. Mu je zuwa.
Wai da kun tafi.
Saboda wannan matsalar kasaru malamai sun fitar da hukunci 67 a ƙarƙashinsa. Kasaru kawai hukunci 67 suka fitar ƙarƙashin wannan aya. To in kuka riƙe ma nan ba za a gama karatun ba sai an kai jibi. Kasaru kuma kowa yake tafiya ne. Kawai ka gane in kana tafiya kai kasaru, in kana gida ka cika sallah kalas. Ba shi ke ba. To sai kun samu jaye-jaye. Wallahi na gaji ne, makogoro na ne yake bushe. Mu je zuwa.
Idza kunta fi.
Wa idza kunta fihim fa aqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu falyusallu ma'aka wal ya'khudhu hizrahum wa aslihatahum wadda alladhina kafaru la taghfuluna an aslihatikum wa amti'atikum fayamiluna alaykum mailatan wahida ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. An dawo a halin tafiya, tafiya wadda kuma take tare da tsoro a cikinta, wadda kuma take da gumurzun yaƙi a cikinta. Sai Allah ta'ala ya koya mana ɗaya daga cikin sigogi na sallar da ake yi ta sallar tsoro a halin yaƙi. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ce wa idza kunta fihi, idan ka kasance kana cikin su ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a halin jagoran yaƙi, domin za su iya yin tafiya kuma sai yaƙi babu annabi sallallahu alaihi wasallam cikin su. Kun fahimta? Sai Allah ta'ala ya ce idan kana cikin su yanzu ka koya musu yanda ake sallar, in ma baka cikin su za su yi amfani da wannan sigar, su yi amfani da sallar su. Ba ana nufin kawai sai idan kana cikin su shi ne za su yi wannan sallar, in baka cikin su ba su yi wannan sallar ba, ba haka ba ne. Kun gane? Ana so a koya musu in ka kasance yanzu a cikin su sallah ta kama, to ga yanda zaka koya musu, saboda umarni ne yake ta bayarwa. Fal kaza fal yaqum wal ta'ti, kaga duka umarni ne, khabar ne da insha'insa. To sai aka bar labarin ca idan ka kasance a cikin su kuma sallah ta zo, fa qamta lahumus salata, ka zo zaka ja su sallah, Za ka yi musu limanci. To ga yanda za a yi. Kada musulmi gaba ɗaya kuna faɗa da kafirai, ku zo lokacin sallah ya yi, kowa ya ji makaminsa, ku ce za ku je ku shiga sallah. A'a, gidajenci ne wannan, babu wayewa a ciki, ba sanin ya kamata, ba technology, ba balance. Ta ce ba haka za a yi ba, saboda Allah Allah suke samu dama a kanku su faɗa muku. Sai Allah ta'ala ce to ga yanda za a yi. Fal takum ta'ifatun minku, a samu wasu daga cikin su zama su ne mamu, wasu kuma suna tsaye ba su shigo cikin sallah. Kun gane? Wali akhuzu aslihatahu, kowa kuma ya riƙe bindigarsa, kowa ya riƙe makaminsa, kar ku aji. Amma idan aka zo sallar, sai Allah ta'ala ce to in kun zo za a yi, to kai annabi sallallahu alaihi wasallam kai ne liman, ko mai practical dan ku gane. Malam Ibrahim, kai ne liman, sai a samu mutum huɗu su tsaya bayan ka, kai ka ja sallah, muna karantawa kuna aikatawa. Eh, kai tashi, kai ne liman. Eh, ku yi practical. Yau ba ganewa wani zai, musamman ba ka da kuɗi yanzu ba ganewa za ka. Kai ka tashi, kai ne liman. Idris da kai tashi, kai dan doke-doke ne ba ka tashi ba, kai ma tashi. To ku huɗu ku tsaya bayan su. To babban yaya kai ne babban, kuma ku tashi nan bayan su, sai kuma ku tsaya. Eh, ku tsaya nan bayan su. To kowa hada bindiga sa hannu ba, kowa da bindiga sa hannu ke. Ku tashi ku taya su, kai ma tashi, ba fulatanin nan. To can mutum nawa kenan? To ku ƙara ɗaya. Ɗan ƙaramin yaron na bai sa zuwa jihadi ba, a nemo balagaggu manya-manya. Wannan kuramin ba gane ba, kar ku tara kurami ba su gane bayanin ba. Kai malamin su ka gaya musu ba sun tashi ba, dan ba za su gane bayanin ba. To ku ji, wai za kun tafi yin faqamta lahumus salata. Allah ta'ala ce ya kai ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, in ka zo zaka tashi ka ja su sallah. To yaya sallah ta kasance? Kai ne liman annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faltakum ta'ifatun minhum, haska su yanzu ba ni zaka haska, haska su ba kawai su zaka haska koya ga aikin
Ja baya Malam Umar.
Kai ma da wannan mai mata ɗaya Da wannan.
Ka kwaso su gaba ɗaya kai nan ne. Shi zai saka ɗauko su gaba ɗaya.
To yanzu zaka ja, sai Allah ta'ala ce mai faltakum ta'ifatun minhum ma'aka wal ya'khudhu aslihatahum. Kaso na farko su ne tare da kai a sallah, kuma suna riƙe da makamin su. To ku riƙe makami ku ja ku bi shi raka ta farko mu gani. Bismillah. Ku kuma banda ku, ku kuna gadi, su yanzu suke sallah, ku kuma kuna gadin su. To ku ja sallah raka ɗaya. Ba haka za ku yi ba, kan kuma na sallar izala haka za ku. To mu je zuwa. Aha. To yanzu ya kabbarta. To ku yi ruku. Ku kuna baya ba ku abin su, kuna tsaye kuna musu gadi. To ku dago. Sami Allahu liman hamida. Aha. To rabbana lakal hamdu, Allahu akbar. Kai haka ba ai bala'i kuke kai yanzu. Ha to a dago. Aha. Allah, an yi sujada farko, sai sujada ta biyu. To sujada ta biyu kenan. To a dago daga sujada ta biyu. To liman yin zaman ka, ku kuma ma mu ku tashi, sai ku cika sallar ku raka ɗaya. Kai liman kanka tayi tsaya da raka ka ɗaya.
Jalsatul istiraha.
Eh, kai kawai ka cigaba da zaman ka, kanka sallame. Ku sauri ku gama ku je ku karɓi yaki. Sauri sauri ake ba dogon karatu a sallar yaki. Ka tsaka to ni dogon addu'a, ai sai a zo aka kashe ku gaba ɗaya. To aha. To sai ku sallame. Fa iza sajadu, sai Allah ta'ala ce me falyakunu min wara'ikum. To sai ku tashi ku koma baya, ku ci gaba da yaki. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra lam yusallu, kuma ku salla ba. To kai kuma yake miƙe yanzu. Aha. Fali sallu ma'aka. Allahu akbar, ku ci gaba da bin sa. Shi yanzu yana raka'a ta biyu, ku kuma raka'a ta nawa? Ta ɗaya. Ku riƙe bindigogi, ku riƙe yake. To Yanzu za ku yi sallah irin su. Wali akuzu hizrahum wa ku dinga taka tsantsan, ku dinga kallon gefe gefe. Shine wali akuzu hizrahum ne. Kar ku dinga kallon gabas. Saboda me Allah ya ce haka? Sai ce wadda allazina kafaru law taghfuluna nasilatukum. Suna yanzu kai ma labarin ka saki bindigar ka, kuma kafiri so yake ka saki bindiga ka riƙe. Ha, wannan dai zalaba kawai ne wallahi. To so wadda allazina kafaru law taghfuluna an aslihatikum, suna burin yanzu ku jefa da makamanku. To ku yanzu kai ka kalli nan, kai ka kalli can, kai kana kallon nan, wannan na kallon can. Yanzu ba gadi kuke ba, to ku ci gaba da gadi. Kaga wannan baka tsinin ba kauye, ka juya kai ka ne babu kan gaba. To kalli can,
Kai kuma can.
To wancan shi kuma ba kauyen ba fuladin can za ka kalla. Yanzu shine me kuna riƙe da me taka tsantsan don kuna gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mamu. To me Allah ta ce? Wadda allazina kafaru law taghfuluna nasilatikum amtiyatukum fayamiluna alaikum mailatan wahida. So suke kawo ku aje makami sai muku kwab guda suke shi. To yanzu ku sauri ku sallame duk wannan yaƙin za ku dinga wani dogon karatu.
Shi zai sallame su.
Ku sallame.
Shi zai kai ga zaka sallame.
To ku za ku tashi, shi liman ya sake ku. To liman shi ma sai tashi ɗauki makaminsa. Aha. Liman shi ma da ke makami yanzu ya sallame ku, sai ku ci garka da yanku. Shaf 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 shaf.
Sallar yaki.
Sallar yaƙi ba a dogon addu'a. Kuna fahimta yadda take? Kun gane yadda fasara take? Tayyib. Malam, ka gane? Wani ke baka yi ciniki mai kasuwa yau juma'a ba gane ya zaka. Ta sai ku koma yaƙi, ku ci gaba. Aha. Kun ga yadda suka yi? To shine abin da Allah yake nufi a cikin wannan ayar. Shine abin da Allah yake nufi. Cewa su wancan sun samu raka ɗaya, wannan su ba sun samu raka ɗaya tare da liman. Yanzu kowa ya samu raka ɗaya tare da liman. Liman ya yi raka ɗaya sai ya jira wancan suka cika raka ɗayan su suka koma suka ci gaba da yaƙi. Wannan kuma suka zo suka bi liman, suka bi shi a raka'a ta farko gare su, shi kuma ita ce raka'a ta nawa gare shi? Ta biyu. Yayin da ya sallame su kuma sun tashi sun kawo ciko, shi kenan sallah ta cika kuma ta cika ba? Ta cika. Sai Allah ta'ala ya ce mana ne, wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marda an tabu aslihatakum. Babu laifi gare ku idan ruwan sama ya dake ku, ya zama jikinku ya yi sanyi, ba za ku iya ma ɗaukar makamin ba, ko rashin lafiya ta kama ku ba za ku iya ɗaukar makami ba, to ku aje makamin, ba laifi ku aje don ku samu ku yi sallah. Wa khudhu hizrakum, amma ku zama cikin shiri, ku zama a taka tsantsan. Kar ku ca to ai tunda an ce ba laifi bari mu aje, sai ka je ka aje bindiga ka can, sai ka koma can kana sallah. Za ka ji jiki suka zo, ka dinga sallar soja, bindigar ka ƙarƙashin ƙafafunka. Kun gane? Ma'ana ba sai ka riƙe ta a hannu ba yanzu, aje ta gabanka, ka aje ta gabanka tunda nauyi gare ta, tun ta yaƙin ba ya fara ce, to sai ka aje ta gabanka, sai ka dinga sallah. Ana cewa kaka kaka kaka, sai ka ɗauko taka, sai ka ci gaba da yi Allahu akbar, Allahu akbar, da daram da daram, kana yi kana sallah. To wannan nau'i ne, inna Allah adal kafirin azabun muhina. Allah hakika ya yi tanadin azaba ta wulakanci da kafirai. Wannan abin da muka karanta wannan ayar nau'i ne daga cikin guda 18 na nau'in sallar da ake a wajen yaƙi. Ba ita kenan ba, nau'i 18 ce, guda 8 tana cikin sunan Abi Dawud, za ku yi karantawa. Ba lokacin za mu ce duk sai mun faɗi su gaba ɗaya, amma ɗalibai ku koma ku karanta, za ku samu 8 kamar yadda gaya muku a jere a cikin sunan Abi Dawud. Sauran kuma za ku same su a cikin littattafai, a cikin kitabun salat. To yayin da ya kasance cewa menene?
Abin ga ya faɗi, ci gaba kawai bari.
Yayin da ya kasance sallar ku ba zai yi a ce abokan adawa suna ɓangar, yanzu kaga wannan sallar da muka yi Ya zama abokan adawa suna nan, ku kuna nan kenan ko? To yayin da kuma ta ko'ina suna fitowa, ya za ku yi? Wannan sallar za ku yi? In ku za ka gaba ɗaya zai zuwa ta bayan ku suka kashe ku. So sai ta ku da bindiga. Musamman yanzu da saiti ake kawai, wannan sun zai ɗauke ka da bindiga. To ba ko da shi ba ne za ka yi wannan sallar ba. Kun fahimta? Akwai yayin da kuma babu buƙatar liman, kowa limamin kansa ne. Kowa liman. In ya gerin caɓe, ta yana za ka dinga cewa ai sau, kuna sau za a jefa muku bom, kun zama gidadawan musulmai ke. To kar ku tsaya waje ɗaya, sai ku fantsama, wannan yana wannan yana, sai ku irin abin da Annabi Yakubu ya ga ƴaƴansa da su ga Misra, sai ce kar ku shiga ta ƙofa ɗaya, wajen kullu min abwabin mutafarriqa. Shi musulmi kullum mai wayo ne. In kun haɗu waje ɗaya za a muku bindiga ɗaya ta tarwatsa ku. Me kuke ce mata, Malam Kabiru? Wa jaka take ko? Wagila ko?
Wagila.
Wagila. In aka muku wagila ɗaya kaga za ta kashe ku. To sai ku fantsama, wanne ɓuya can, wanne ɓuya can. In akwai dama ɗaga murya, ta ce Allahu Akbar, daga can kana Allahu Akbar, kana harbi. Sami Allahu liman hamida, kuna ji. Allahu Akbar, kar ku yi sujada ƙasa, ku dinga yin yaƙin kuna yi a haka, imani za ku yi. Kana ruku'u za su danna maka ita tsakiyar kanka, kana sujada za su kashe ka. A tsaye za ka yi sallar kamar yadda ya halatta a yi ta akan mai abun hawa. Kun gane? Shin dole ne sai an kalli gabas a yayin da ake sallar tsoro ko ba dole ba ne? Ha? Ba dole ba ne. Ba gabas kenan. Ba alƙibla. Ya za yi? Ha? Kalla alƙibla yayin da ake yaƙi ba dole ba ne sai an ci gaba da kallanta. Saboda aka ci gaba da kallanta, watakila abokan adawar kuma ba gaba suke ba, wajen alƙibla suke ba, suna wani ɓangaren ne daban. Kun gane? To kar ku ce gabas kawai za ku kalla. Na'am, wasu malamai ya cewa yayin da za ku kabbarta sallah ku kabbarta gabas. Daga nan kuma fa aina ma tuwallu fa samma wajhullah. Ka kalli hanyar garin su Ojuku, kana sallah Allah zai karɓa, kai dai nemo kafiri ka kashe daga ɓangaren shikenan. Kun gane? To shi ma wannan bayanin ya ishe ku, ba sai an zafafa ba. Yan ce za ta yi bayanin tunda ba yaƙi yaƙi bin sama sama bayanin ya wadatar. Ina ke yi?
فإذا قضيتم الصلاة.
To sai Allah ta'ala ce fa idza qadaytumus salata, in kun gama wannan sallar, ita wannan sallar da aka ce ku in kun gama ta, fazkurullaha qiyaman, kun dinga ambaton Allah tsaye, wa qu'udan, da lokacin da kuke tsugune, wa ala junubikum, da kuma lokacin da kuke shingide, kuna ambatan Allah, kuna ambatan Allah. Menene dalilin ambatan Allah a nan? Wannan su malami suke cewa akwai hikima uku. Hikima ta farko, a wajen yaƙi in kana ambatan sunan Allah yana ƙara ma abokin adawarka razani da cewa shi bai riƙe kowa ba, kai ka riƙe Allah ne. Kun fahimta? Kuma riƙe sunan Allah da za ka yi a wajen yaƙi zai ƙara ma ƙaimi kan cewa kai fa babu wanda kake haɗuwa da cewa sai Allah, da ka dannawa za ka yi ciki, ba tsoro kake ji ba, tunda sunan Allah na bakinka daga zuciyarka, kai ka san tsakaninka da Allah ba shi a maki. Aikin Allah kake yanzu, kana da ƙarfi za ka shiga duk bala'in da zai faru sai dai a kuma, domin da sunan Allah kake shiga. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, sai ku danna ciki. To shine zaka kafirai suna gudu saboda wannan sunan Allah da kuke faɗi. Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Hikima ta biyu suka ce tunda an ba ku sassabci a wajen sallah, domin waɗansu malamai suna cewa sallar yaƙi tana iya zama raka'a ɗaya. Kun fahimta? Me hujja ku? Suka ce dai a cikin wannan aya suka fahimci cewa raka'a ɗaya ce, domin a ayar ba ta yi nuni inda waɗannan mamun za su cika sallah ba. Kun fahimta?
A ba magana hadisi zaka je ba yanzu. Su a ayar da suka tashi fahimtar ta sai suka ce yanzu bai san hadisin ba, sai ce shi bai fahimci inda za a ce ma mu ya cika raka ɗaya ba. An ce kawai falta'at ta'ifatun minhum ukhra lam yusallu ma'aka.
أخرى لم
Kaga waɗanda ba su yi sallah ba za ka ce su zo. Kenan waɗanda suke raka ɗaya da kai ka sallame su, kawai su sallame su kowa yaƙi. Waɗancan da suke gadi su kuma su zo, lam yusallu ma'aka falyusallu ma'aka. Ba su yi sallah ba yanzu su yi sallah da kai. Su kuma raka na za su yi abin da ya rage ma ɗaya ta rage maka sai su yi sai ku sallama gaba ɗaya. Kun gane? Ya daga cikin nau'i na biyu na sallarta. A nan kawai liman ne ai shi ake magana shi. Su ma mun sa ai an gaya mai rabi da rabi za su. Kai kuma kai ne za ka yi sallar gaba ɗaya raka'a biyu. To wasu malamai suka ce sun fahimci a sallar tsoro akwai raka'a ɗaya. Kun gane? To tun da an samu ragi a sallah, menene zai cike gurbin wannan rabin da aka samu? Shine ambatan Allah.
اذكروا الله قياما وقعودا.
Kun fahimta? Sai ku ta ambatan Allah, kuna tsaye, kuna zaune, kuna kishin gide, duk ku ta ambatan Allah dan ya cike muku gibin wannan raka'a ɗaya da aka jefar muku. Allah sa kun fahimta. Wannan shine hikimar su cewa ambatan Allah a ciki yana sa ka cike gurbin wancan abin da aka sabce maka na wajibci, saboda sun fahimci raka'a ɗaya ake. Waɗansu malamai suka ce hikimar ambatan Allah shine gafarar zunubanku da yawaita lada saboda matsaloli da kuka samu na ba ku da nutsuwa a wajen wannan sallar taku. Ba ku da nutsuwa. Domin sunanta salatul khawfi, sallar matsorata. Domin akwai salatul matlubi wanda kake nema za ka kashe kuma ga lokacin sallah yayi. Kana bin sa, kana bin sa, za ka bar sallar ne? Ka ci gaba da bin sa? Ko za ka bar bin sa ka tsaya kai sallah? Sai malamai suka ce salatul matlub shine kana riƙe da makami, kana bin mutum tun safe kuna gudu da shi ga lokacin sallah ya ki tsayawa kuma ka ki barin shi. Dai ka kashe shi maslaha ce ga al'umma, ce ta ci gaba da bin sa ga lokacin sallah yayi, Allahu akbar kuna gudu, Allahu akbar kuna gudu, sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamdu, Allahu akbar, subhana rabbil a'la, subhana rabbil, kana bin shi, assalamu alaikum, kai sallah ko ta yin izalan Jos ka ci gaba da harkar bai ka tsaya. Kun fahimta? Kaga nan sallah ce ta ko ina, aina ma takunu, a menene?
أينما تولوا
Aina ma tuwallu fa sama wajhullah. Duk inda kake ko Sakkwato kai da shi, yamma kai ci gaba da ambatan Allah, yamma ce amma kana sallah. Kun gane? Kai kuraminka suna ganewa sosai? Kuna ganewa? Kun gane muna bala'i ko? Kun gane ko? To haka za a yi sallar. Da haka sallar ta nau'i nau'i daban-daban waɗanda za sa a zabce muku wasu daga cikin hukunce-hukuncenta. Da haka akwai buƙatar ku ambaci Allah saboda ba a cikin nutsuwa kuke yin ta ba. Kuna yi ne kuna tsoro. Ita kuma sallah bayan ta sai da me? Sai da nutsuwa, khushu'i. To yanzu babu khushu'i, da haka a ci gaba da sallah. In an gama a ci gaba da kabbar bari. Suna ƙara muku ƙarfin gwiwa, suna razan abokan adawarku, sannan kuma suna kankare muku ƴan kurakuran da kuka yi da takaita hukunce-hukunce ibada da kuka yi na sallah, sai zama Allah ta'ala ya gafarta muku. Bayan nan fa iza ma'anantum, in kuma kuka samu nutsuwa yanzu,
أقيموا الصلاة.
sai Allah ta'ala ce faqimus sala. Yanzu an samu nutsuwa babu tsoro, to ku tsaye da sallah, ku tsaye da sallah. Inna salata kana alal mu'mini kitaban mawquta. Sallah kowace na da lokacin da Allah ya ɗiba mata. Jama'a ku duba girman sallah. Yaƙi ba ake yi, lahira za ka tafi amma ba a sauke maka sallah ba. Yaƙi an yadda ka zubar da surukunanta, amma dai ka tabbata da kayi ta. To ina ga mutumin yana zaune kawai ba kai sallah ba, ga ka ga mutuwa Allah yana gwada ma ita miraran, amma bai ɗauke maka sallah ba, ba ɗauke maka sallah ba. Balle kai da kake zaune shahihan sahihan, lafiya ka kalau, sai can ƙarfe 5 ga mutum ya haɗa hannu Kamar tsohon arni wai zo zai aza da lasar aiki ya mai yawa ofis. Ko in kasuwa ta yi kasuwa bai da lokacin sallah. Ko in ya tafi sallah akwai matsala. Kar ku yi wasa da sallah. A halin mutuwa Allah bai sauke maka sallah ba. Balle a halin zaman banza a gari kai wasa da sallah. Mata suna yawan wasa da sallah, sai ku yi hankali da su. In ba ka ba za ka ji lahira ka shiga aljanna ba ta ka bata sallah kan lokaci. Tana gindin arewa tantafo, tana kallon gidan Badamasi, tana kallon Aminu Saira. Ya sa ta kuka, ya sa ta zuciya ta dinga tashi yana wayyo Allah wayyo Allah. Menene sunan shi abin nan a raba gardama? Menene aka ce yayi kwanakin ba ko menene ya ce? Ana ta kuka akan raba gardama. Ta kune banza ku dinga kuka akan duk ku karanta yaƙi yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ku kuka ba. Saboda zuciya ku ba ta tare da addinin musulunci, sai a can wajen wasa. Wallahi sai mun yi tsaye musamman kan sallah. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Kaje yanayin harufan wastabir akwai wahala wajen faɗin su. Malam ku ne malamin Qur'ani. Wastabir ga sinun ga ba'un ga ta'un, wastabir duka huruf ne mutaqqal, sai ka wahala wajen faɗin su, haka nan zaka wahala wajen aikin su. Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Sai kai haƙuri ka daure wajen ce musu da Allah ku tashi ku sallah. Wani irin wasa da addini ne. Ce maka to, ta ce mata kuma ka ta koma kicin, ta ce mata kuma ka ta kawai a banza ta ɗauko yaro ta bashi nono, ko saboda ta sallah ya mata kuka, kuma ƙarya ne ba kukan yake. Sallah ce ne ba ta sun yi akan lokaci. Wasa shi ɗin na tare da ita. Allah sauke. Da haka Allah ta'ala ce muna mu sani kowace sallah ta lokacinta, kar mu wasa da lokacin sallah. Sallah a farkon lokacin ta kuma shi komai daraja. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me wani aiki ne fi lada wajen Allah? Yace as-salatu ala waqtiha, sallah kan lokacin ta. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya ce duk wanda ya bari lokacin sallah ya wuce bai yi ba, to ba a ce ya rama ba. Lokacin sallah yayi baka yi ba, lokaci ya wuce, ba inda aka ce karama, zaka ji jiki ne kawai lahira, dan ko kai Allah ba zai karɓa ba. To lokacin ta wuce, me kake san lokacin da aka ce kai ba kai ba? Me kake? Kamar kai ne baka je jarabawa, za a shiga jarabawa ƙarfe 10, kowa ya sani, kai ma ka sani, kawai kai zaman ka, sai ƙarfe 1 ka zo jarabawar kuma daga ƙarfe 10 ne zuwa 12 an gama, ƙarfe 1 sai ka zo ka ce ma invigilator a baka jarabawar za ka yi. Wace jarabawa ce wadda aka yi ɗazu? Ce ban gane ba. Baka san lokacin mace na sani. Bacci kai ne ci ba wani bacci ne. Idan na biyu ras. To me ba kawai ban ga dama ba ne sai yanzu na ga dama zuwa ki. Kai ma hukaci? A sai da ka dawo shekara mai zuwa ko. Ai an gama ku. You are telling me cewa ka sani? You are not out of conscious? Kuma da gangan kawai? You are very stupid. Zai kore ka ce tafi. Ba zai baka dama kai. To ina ga sallah, inna salata kana al mu'minina kitabun mawquta. Sallah tana lokaci kuma ka ki da gangan, kuma ka ce wai lokacin da ga dama za ka yi ma Allah ya karɓa, ko bayan ce maka kitabun mawquta, har abada ba zai karɓa. Ya sami tafiya ce kawai kai zaman ka, dan ƙaramin arni ne kai, za ka ji jiki ne a lahira kawai. Kamar wanda ya karya azumi sai da gangan. Da gangan ka ci abinci da Ramadan. Yaushe wa ce karama? Wuta kawai za ka ji. Wuta kawai za ka ji. Duka za ka sha kawai lahira. Ko ka rama azumi ba wanda zai ba abin da zai shi. Don ba zai yi wani amfani ba. Allah sauke.
ولا تهنوا في ابتغاء القوم.
Wala tahinu fi ibtigha'il qawm.
إن تكونوا
In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna wa tarjuna min Allah ma la yarjun fa kana Allahu aliman hakima. Allah ta'ala ce kar ku raunana wajen neman abokan gaba ku kashe su a wajen yaki, kada rauni ya same ku dan kun ce sallah sallah, A sallar ba mai yawa bace. Kar ku ce in sallah ta sa ba za ku iya zuwa ku yi aiki ba, sallah ta sa ba za ku yi kaza. Sallar gaba ɗaya minti nawa ce? Allah ta'ala ce wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kar ku samu rauni wajen neman abokan adawa, ku riƙe makaminku, ku riƙe makaminku. Saboda a can Abdurrahman bin Auf shi ya samu kansa cikin halin rashin lafiya, an ce aje makami, to kada kowa ma ya aje, ku kuma wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kar ku samu rauni wajen neman abokan gaban nan, ku shiga ku danna, kuna sallar kuna neman su. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna ganin cewa kuna jin radadi da zafi in an harbe ku da bindiga ko an soke ku ko an yanke ku, kuna jin radadi da zafi, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, su ma suna jin wannan zafin, ku harbe su, ku harbe su gore yadda kuke jin zafin haka nan suke ji. Wa tarjuna min Allah ma la yarjun, ku ba akwai abin da kuke nema wajen Allah. Shi ba mu'mini ya je wajen yaki, in man nasru wa imma shahada, shi kuma kafiri ba sai mutu, so yake koma gida. Kai kuma duk bala'in da za yi shiga, kar ka tsoro, ka danna. In ka mutu aljanna direct, in ka dawo gida kuma ka yi ɗaukaka, ka samu izza. An fahimta? Wala tahinu fi ibtigha'il qawm, kada rauni ya same ku wajen neman abokan adawa. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna. In kuna jin radadi su ma suna ji kamar yadda kuke ji, ba ku gade ba ne kuke shan wahala.
وترجون من الله
Duk maki, duk abokin adawa, duk dan ta'adda, in ka tunkare shi, in kuɗi yake nema ba zai tsaya ba. Addini ɗauke wannan abin ba, business ɗauke shi. Kai kuma kariye kanka addini, in ka mutu ka yi shahada. Man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ahlihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid. Duk wanda ya je kariyar kansa aka kashe shi yayi shahada, wanda ya je kariyar iyalinsa aka kashe yayi shahada, wanda ya je kariyar dukiyarsa da mutuncinsa aka kashe shi yayi shahada. Kai da ka san an kashe ka mutu aljanna zaka je, shi fa ya san an kashe wuta zashi, ko ba zai je mutu ba saboda me? Duniya yake. Kai kuma ba duniya kake nema. Wa tarjuna min Allah ma la yarjuna, kuna kuɗai abin da ke wajen Allah na aljanna, abin da su ba sa kuɗai. Wa kana Allah aliman hakima, Allah ya kasance mai ilimi ne kuma mai yawan hikima ne. Allah ka datar da mu. Sai mu tsaya kan wani ayar, gobe mu tashi a ta gaban ta insha Allah ta'ala. Waqtu wadain da za mu dinga iyayen mu waqafi na naira dubu dubu a duk wata. Muna ƙara tunatarwa da 'yan uwa na ƙoƙari a ƙara ƙoƙari, amma wallahi mata sun fi mu ƙoƙari, mata sun fi ƙoƙari. Da kaji alat ka ƙara jin alalat, to na mata ne. Maza sai an yi alalat da yawa, na mata sai ga namiji ya faɗi. Kuma gan ba mata sun iyayen mu. Aba jama'a, dala mu daure, mu ne mu muke neman kuɗin, mu muka san zafin su, mu muka san wahal da muke sha. Kana mutuwa mata ka wanda za ta aura, danginta za su koma danginsa, danginsa sun koma danginta, an manta da naka babi. Sai an tashi auren ƴaƴan ku sannan za ta tuno barak, sai a ce ai kan babawa ne da kawuwa ne da gwaggwawanci. Amma ba za mu tsaya mu ƙarfi mu fitar da iyayenmu daga wannan abin kunya ba. Naira dubu dubu jama'a, da Allah maza a motsa, a motsa. Naira dubu dai ba yawa gare ta, kuma su ɗaya a wata. Allah ke mu ce mu. Jaiz Bank ne, Imam Ahmad bin Hanbal General Enterprises, 0010966800. Allah rata da mu. Akwai Malam Sanusi na yi wannan masallaci da bai da lafiya, Malam Sanusi Babarbare, muna mashi addu'a Allah ta'ala ya bashi lafiya. Kuma dai dai bala'in da yana ganin ya alaka da matarsa ɗaya ne, shi yasa bashi da lafiya sosai ko da yaushe. Allah bashi lafiya. To shi kenan, bari mu sauran sun gobe. Na? Wannan menene? To masu magana yake kaji ko? Shi yaushe za ka karɓi fam ɗin? To an ce gobe Asabar masu son shiga itikafi za su karɓi itikaf form in an zo karatu kenan? To Allah kai mu lafiya. Allah ya ta da mu.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.